Har yanzu dai ana ci gaba da cece-kuce dangane da batun ƙin sakin Bazoum da kuma babban dalilin da ya sa ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙi cire ma Nijar takunkumi. Wannan dai su ne bayanan da suka fito fili cewa Janar Tani Abdurrahmani ya bayyana cewa babban dalilin su na ƙin sakin Muhammad Bazoum ɗin shine dalilin da ya sa wato ƙasashen duniya da suka yi ca a lokaci guda na cewa dole sai an saki Bazoum ɗin. Jamhuriyar Nijar ɗin da yana ganin cewa ko kuma wato sojojin sakin Bazoum ɗin ka iya sawa ƙasashen duniya ba za su damu da su ba. Yanzu haka dai Janar Tani Abdurrahmani a daidai gabar da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da taron ta, wato wanda ake tsammanin cewa za ta cire musu wancan takunkumi, sai dai kuma takunkumin ba a cire shi ba. Yanzu haka Janar Tani Abdurrahmani ya bayyana kuma babban dalilin sa yasa wato ba za su saki shugaba Muhammad Bazoum ba a kwanan nan. Duk da yake dai Firaministan Jamhuriyar ta Nijar Mr. Lamine Zeine ya tabbatar da cewa sojojin na shirye da su saki shugaba Muhammad Bazoum, sai dai amma ba su ayyana lokaci ba da kuma wato a adadin da suka ɗiba na sakin shugaba Muhammad Bazoum ɗin. Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai da ƙasar Faransa sun fusata ne dangane da batun ci gaba da riƙe Bazoum ɗin da sojojin suke yi. An dai ittifakin cewa yanzu haka dai bayan da aka ba sojojin ɗan takaitaccen lokaci na su dawo da mulki kan dimokuraɗiyya, su kuma wannan lokaci sojojin na Nijar ba wannan ne a gabansu ba, suna fafutukar yadda za su sama wa ƙasarsu kayayyakin abinci da kuma mafita daga wancan wato takunkumi da aka ƙaƙaba musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku taɓa ma bidiyon alamar like. Za mu ci gaba da kawo muku sharhi ne dangane da al'amuran yau da kullum akan batutuwa da suka shafi jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai batu ne akan kin sakin Muhammad Bazoum da kuma ake ganin cewa shi ya janyo dalilin da ya sa ƙungiyar ECOWAS wato sai da yawo ta ƙi wato sakin wato wannan ƙasa ta Nijar daga cire mata takunkumi. Duk da yake dai akwai haɗin gwiwa da Nijar ɗin ke yi da irin ƙasashe su Rasha da kuma wato ƙasar China da wasu ƙasashe irin Togo, Mali, Burkina Faso. Yanzu haka dai ana ganin cewa Nijar ɗin za ta iya samun dama wadda za ta gudanar da wasu abubuwa na ban mamaki, sai dai kuma wancan takunkumin ka iya shafar dukkan wasu ayyuka da za ta yi. Ma'ana dai ba za a ga ci gaban ayyukan ba kasancewar babu wani shige da fice da kuma wasu abubuwa da ke tafiya a ɓangaren diflomasiyya. Yanzu haka dai ana ganin cewa batun buga kuɗi da jamhuriyar Nijar za ta yi da ake kan kammalawa nan dai da ɗan lokaci ƙalilan ake sa ran gama buga kuɗaɗe sababbi domin daina amfani da kuɗaɗen sefa. Ita ba Nijar ɗin ta ƙirƙiri haka ne domin dai raba gari da Faransa. An yi ittifaƙin cewa har yanzu dai akwai sauran sojojin Faransa a Nijar wanda za a iya cewa yawansu yana iya kai 1,500 zuwa 2,000.